Unity TV, assalamu alaikum, barkamu da sake kasancewa tare da ku a daidai wannan lokaci da muke gabatar muku da shirinmu na Mahangar Unity. Shirin da yake sharhi da nazari cikin tattauna da masana masu sharhi akan al'amuran yau da kullum, haɗa da gayyato masu ruwa da tsaki a cikin shirin domin wayar da kan al'umma. Sunana Hadiza Ahmad Hassan, kamar kullum ne nake gabatar da shirin, inda yau shirin namu kasancewar ana jajiberin zaɓen wato cike gurbi na ɗan majalisa mai wakiltar ƙaramar hukumar Jos ta Arewa da Basa da kuma kujerar sanata mai wakiltar Plateau ta Arewa, wato ƙananan hukumomi shida da suka hada da ƙaramar hukumar Jos ta Arewa, ƙaramar hukumar Jos ta Gabas, ƙaramar hukumar Jos ta Kudu, ƙaramar hukumar Basa, ƙaramar hukumar Barkin Ladi da kuma ƙaramar hukumar Riyom. Za a gudanar da zaɓen a gobe 3 ga watan Fabrairun shekarar nan da muke ciki ta 2024. To yau shirin namu zai duba batutuwan da suka shafi shi kanshi zaɓen da za a gudanar, tsarin zaɓar mutane, wato ɗabi'un mutane na shin za a fita zaɓen ko ba za a fita ba, da ma dai abubuwa da dama da ke da nasaba da zaɓen, ciki har da batun siyasar addini da ƙabilanci a nan cikin jihar Plateau. Yau shirin namu ya samu bakuncin Alhaji Salisu Aljazira, wanda ɗan siyasa ne wanda kuma yana gwagwarmaya da kuma sharhi akan al'amuran yau da kullum. Alhaji Salisu, barka da kasancewa tare da ni a cikin shirin namu. To gobe dai ya shirye-shiryen zaɓe. A gobe ne insha Allah za a yi gudanar da zaɓen cike gurbi, ko in ce hukumar zaɓe ta ƙasa za ta gudanar a nan jihar Plateau, nan ɓangaren mu na Plateau ta Arewa, wanda ga kujerar sanata, sannan mu a ƙaramar hukumar Jos ta Arewa da Basa za mu ƙara yin zaɓe na ɗan majalisa mai wakiltar mu. Ya kake ganin shi kanshi wannan zaɓen yadda ya zo mana? An gudanar da zaɓe a kusan wata 11 da ya wuce, tunda an gudanar da wata kusan 12, kusan shekara, tunda zaɓen sanata da ɗan majalisa mun yi su ne a watan nan na Fabrairu na bara. Gashi yanzu kuma za mu sake yin zaɓen cike gurbi. Ya kake ganin yanayin zaɓen?
To zaɓe wanda Allah ya zaɓa ya riga ya zaɓa. Amma zaɓe ne wanda ya zo dab da dab da shi kanshi mai zaɓen yana cikin wani hali talaka. Dole zai rage armashin zaɓe. Domin duk wanda yake hasashen cewa za a fito 100% gaskiya ban ce ba, amma ina kiran jama'a su daure duk da halin da talakawa suke ciki, domin talaka shine yake zaɓe. Su daure su fito ƙwansu da ƙwarƙwata su zaɓi wanda suke ganin zai masa adalci. Idan suka yi haka sun taimaki kansu, amma ba na zaton 100% za a fita.
Wasu dalilai ne yasa kake ganin kamar mutane ba za su fita zaɓen ba?
Na farko da kwai dalilin matsin tattalin arziki.
Na'am.
Wannan mutane suna fusace da irin halin da suke ciki, wanda yau ci yau da ƙyar sha da ƙyar. Kowa ya san halin da ake ciki a Najeriya. Wannan zai iya rage wannan raɗaɗin abun. Sannan su kansu 'yan siyasa, wanda idan Allah ya sa sun ci zaɓen nan sun tafi, talaka baya jin wani labari, baya jin wani ɗuriya wanda zai zo a kyautata rayuwarsa. Wannan ɗin ma yana ɗaya daga ciki, domin da yawancin jama'a zaka ji suna faɗa cewar kai ni fa zaɓen nan insha Allah gobe kawai zan je in wanda zai iya sayan wani abu ya kwanta, wanda ba zai iya saya ba ma zai je gida kawai ya bacci abinsa. Abin da suke faɗa kenan. To muna kiran da masu irin wannan ra'ayi don girman Allah su fito ƙwansu da ƙwarƙwata, su zo su zaɓi mutumin da suke ganin zai taimake su kuma zai kai su ga gaci. Ina ganin sun yi haka za su taimaki kansu.
Na'am, a jiya akwai rahoton da muka ɗauka a labarai wanda aka bi cikin gari, al'umma da dama ma wasu in ka tambaye su su waye 'yan takarar masu neman kujera musamman na sanata, za ka ji sun ce maka ba su sani ba. Yaya za ka auna yanayin su kansu 'yan siyasan musamman masu neman kujerun wajen yaƙin neman zaɓe a wannan karan?
To abin da zan auna gaskiya fi sabilillahi sun yi ƙoƙari iya nasu, amma ƙoƙarin ba yadda muka san siyasa ba. Domin yadda muka san siyasa lungu duk inda ka sani da ƙauyuka ana bi. Kuma in za a yi zaɓe gobe, kai ma ba ma gobe ba, tun ana sauran kwana 3 ko sauran sati ɗaya akan sani za a yi zaɓe. Amma wannan zaɓen ma duk in ka tambayi mutane da yawa za su idan ka ce da kwai zaɓe gobe Asabar, to za su ce maka yaushe, wallahi ba sani ba. So wannan ƙalubale ne a wajen su 'yan takarkaru, wanda idan Allah ya sa zaɓe na gaba ya zo, wannan in ya zo ya wuce, to su tsaya su yi abin da ya kamata. Kar su dogara da cewar yawanci suna dogara da cewar an ce a yi su. To wannan an ce a yi su ɗin nan shi ya sa gaba ɗaya gwiwansu suka mutu.
Suna ganin tunda an ce a yi su, kowa da kowa kawai an bashi umarni ne. To amma ba nan gizo ke saƙa ba. Saboda haka ina fatan da cewar waɗanda ma ba su ji ba su gaya wanda suka ji su fito su yi zaɓe.
Na'am, Alhaji Salisu, kai wani batu da kace an ce a yi su, wanda wannan na daga cikin wata babbar ƙalubale da wasu masana musamman kimiyyar siyasa suke batun cewa kamar ba siyasa muke a nan ba jihar Plateau, musamman ƙananan hukumomin da suke ƙarƙashin Plateau ta Arewa, inda mutane kamar ba su san 'yancin su wajen zaɓe ba, sai dai wani ya ba su umarnin su. Ya kake ganin batu na an ce a yi a nan ƙaramar hukumar Jos ta Arewa da ko in ce a Plateau ta Arewa?
To batun an ce a yi shine kamar wanda ake kira a dimokuraɗiyya shine antifati. Antifati ko an ce a yi ka ko ba a ce ba, abin da yake faruwa an ce a yi shine umarni na shugabanni. Kowane gefe yana yin wannan, amma ina tabbatar maki da cewar kusa-kusan nan a bar wannan aƙida na a yi ka an ce kawai a je a ce a yi wani. Gaskiya zai yi wahala a batta. Zai yi wahala a batta. Domin idan ɓangare ɗaya ya bari, ɗayan ɓangare ba zai bari ba. Yanzu ki duba wannan zaɓe da za a yi. Abin da ya bani mamaki shine da abin da ni na gani kuma da abin da na ji, abin da ya ɗaure min kai shine PDP ba za ta shiga zaɓe ba. Amma PDP ta ce a fito a yi Labour.
Za mu zo mu tattauna batun ita kanta jam'iyyar PDP a gaba, na'am.
Yawwa, ta ce a zo a yi Labour domin PDP Labour za su yi. Kuma idan baki manta ba, wancan tattauna da muka yi da ke na faɗa haka. Idan ana dole za su ce a yi ga inda za a yi. Wannan ba wai wai ba ne kuma ba wai zargi ba ne. Labour PDP za ta yi. Kuma ƙalubale idan kika duba 'yan takarkarin guda uku dukansu na kujera sanata da reps, wannan guda uku nan ina magana na reps ne, Jos North da Basa.
na kujerar sanata ke.
Idan kika duba karshashinsu da ƙarfinsu da point ɗin da kowanne jam'iyya za ta samu, zan iya gaya maki kowane point wanda za ka yi ka ci zaɓe, kowa yana da point ɗin shi. Kaga Labour point ɗinta shine abin da mutum zai yi ya ci zaɓe a wannan zaɓen 75%. Duk wanda ya ci 75% zai ci zaɓen a cikinsu duka su uku ɗin nan, da APC da PRP da Labour. To point wanda yake da point yanzu shine wanda yake gaba-gaba, wanda PRP ce tana da 45% a cikin 70, sauran nawa?
A cikin 70 ta samu 45, sauran mata 30.
Sauran 30.
Sauran 30.
To 30 ɗin nan ina za ta samu shi? A inda za ta samu 30 ɗin nan, Allah ya sosa zuciyar shi ɗan takarar jam'iyyar APC, tunda an ce ga wanda za a yi, an ce wannan za a yi PRP. Allah ya sosa ya ce ya yi ya janye ya bar wa wannan, shi ma ya haɗa ƙarfi da ƙarfe ya bar wa PRP. To shi ne zai ci zaɓensa. Idan ka dawo maganar shi, ita APC tana da 25%, tana neman nawa a 75%?
Tana neman 50.
Tana neman 50. Shi ne Baba Hassan kenan, shi 25% yake da shi. Kuma kowanne zan sosai sosai duka duka abin da ya samu.
Wato na hasashen abin da ake tunanin zai iya samu.
Wannan yana da 55%, wannan yana da 45%, wannan kuma yana da 45, shi ɗan Labour.
Shi na, eh, na'am.
So yadda cikin 45 sauran nawa?
Ya kafin ya kai 75% shi ma yana neman 30.
Yana neman 30. To 30 ɗin nan idan kin cire misali, idan da gaske ne, in kuma ƙarƙashin ƙasa ne, ƙarfin gwamnati za ta iya bashi 30% idan har ta sa hannun. Kin gane analysis na zaɓen?
Ina fahimta.
Yau idan ta bashi ƙarfi, domin menene? Duk party da kika sani wanda ya party, idan har gwamnati ta sa hannu, sa hannu ba shi ba ne a je a yi ka, shine da kuɗi da kuma kariya da irin abubuwa da ake yi na zaɓe. So idan ya samu 30%, kaga ya samu nawa kenan?
Ya haɗa 75 ɗin kenan.
75. Shi kuma idan ka dawo kan PRP, idan ba na ce tana da 55 ba, 55 sauran nawa?
Sauran 20 take nema ta kai 75.
Ta kai 75. Idan shi wannan ɗan takara Na APC shi ma ya maja ya haɗe ya janye ya bar mashi. To shi ma zai kai 75%.
To amma a halin da ake ciki yanzu, duk da dai wannan duk hasashe ne bayanin.
Hasashe ne.
A halin da ake ciki yanzu gashi har an je jajiberin zaɓe.
Eh.
Gobe iwar haka in Allah ya kai mu muna cikin rayayyu wurare da dama ma an je an kada ƙuri'u.
Na jefa
Shin kana ganin akwai yiwuwar zuwa daga yanzu zuwa gobe ko kuma zuwa daren yau wani ya janye ma ɗan uwansa?
Eh, zai iya yiwuwa. Ita siyasa ba a cewa zai yi ko ba zai yi wa. Domin kamar chameleon ne. Ta rikida ta zama blue, ta zama kore, ta zama fari, ta zama kaza.
Abin da ta tarar shi za ta ɗauke
Eh, amma a hasashe na da wuya hakan ya yi saboda wani dalili. Da wuya hakan ya yi a nan gefen, da wahala. Ba zai ma taɓa yiwuwa ba.
Wato kowa dai zai gutsura abin da zai gutsura.
Kowa zai je wannan shi ɗan APC zai ce jam'iyyarsa ne. Yana da dogaro zai ce jam'iyyarsa. Ai tun da ake zaɓe na maganar Jos North da Basa, a haɗa kai da rashin haɗin kai, ba a taɓa samun rashin haɗin kai irin wannan ba. Kuma rashin haɗin kan nan zai shafi kowa. Ba ma fatan haka. Yau idan aka wayi gari, yau aka wayi gari, yau ɗin nan aka wayi gari rashin haɗin kanmu ya nuna mana cewar mun ji a jikinmu. Alhaji, ƙila ba mamaki nan gaba mu dawo mu haɗu. Amma yanzu dai ba, yanzu magana da ake ciki shine har yanzu point yana kan Labour. Point.
Wato su a hasashen 'yan siyasa ko kuma hasashe irin naku na masu fashin baƙin siyasa kuna hasashen kamar
Hasashe na fashin baƙin siyasa. Tafi kowa point.
To masu kallon tashar Unity TV, da fatan kuna jin daɗin kasancewa tare da mu a cikin shirin namu na yau, inda muke tattauna wato hasashe game da zaɓen da za a gudanar gobe, ƙalubalen da ke tattare da zaɓen, batun fitar mutane ma kada ƙuri'a da ma sauran batutuwa da suke da alaƙa da ita, batun wato addini da ƙabilanci a siyasar jihar Plateau da ma kuma halin da ita kanta jam'iyyar PDP ta tsinci kanta a cikin jihar. Shirin namu kuma ya samu bakuncin ɗan siyasa mai sharhi akan al'amuran yau da kullum, Alhaji Salisu Aljazira. Alhaji Salisu, batun addini a siyasar jihar Plateau ina ga yana da nasaba da wannan batu da muke tattauna na cewa an ce a yi ne ko kuma an ce a bar ne. Ya kake ganin addini, rawar da yake taka a siyasar mu ta nan jihar, inda saɓanin wasu jihohin da za ka ga su ba batun addini ba ne, wata jihar ma ƙabilanci kawai suke duba. Idan kai ɗan ƙabilar su ne ko kana sallah ko kai Kiristan ne, ba ruwansu dai ƙabilar su. Wasu kuma ba ruwansu, kawai suna duba waye fitacce wanda suka sani. Ya kake ganin batun addini a siyasar mu ta jihar Plateau, musamman a ɗan lokacin nan da batutuwa da dama ke faruwa a jihar?
To, magana addini gaskiya fi sabilillahi abun zai wuya a daina shi kusa-kusa. Ban ce ba za a daina ba, amma dai ba zamaninmu ba. Domin abin da za ki duba shine ai abubuwa ne ake yi, duk abin da duk da idan ki magana za a ce siyasa ne, ba magana addini ba ne, ai siyasa ne wasu suke faɗa. Amma yanzu ya fito ƙarara da kwai addini, da kwai siyasa, da kwai ƙabilanci. Kaga abu guda uku ɗin nan shi baya bari ya tasiri, yana tasiri akan ɗan adam. Babu ma magana addini, shi ya fi kowane ƙarfi, ya fi kowane tasiri idan aka gice addini. A misali zan maki, yanzu an ce zan sake dawowa baya, PDP an ce ba za ta shiga zaɓe ba.
Na'am.
Wannan gaskiya ne, ba za ta shiga zaɓe ba zaɓen gobe. Amma PDP, duk wanda yake ƙarƙashin PDP da 'yan PDP, wannan magana da nake yi, su shugabannin sun sani, mu ma kuma mun sani, mun san komai, sun ce a yi Labour a reps.
Wato tunda su ba za su samu shiga ba, suna umartar 'ya'yan jam'iyyar su, tunda ba su to ga wakilin su Ne suke so.
Tunda ba za su shiga ba, ga zaɓin su. Labour za a yi. Kuma abin da ya sake bani mamaki da abin da ya ɗaure min kai, da suka ce a yi Labour a nan, sai suka ce wancan mazaɓa ta Chris Giwa sanata, sai suka ce a yi APC. Me ya haɗa PDP da APC? Kin ga abin da ya haɗa su shine magana addini, magana ƙabilanci. Wannan abin shine ƙarara gashi ya shigo nan, an ce a yi Labour.
Wato ba su mara ma wata jam'iyya ita ɗaya baya ba
Bata amma abin da suka yi maja wanda suka yi alliance da ita shine Labour.
A ɗan takarar majalisa.
Duk wani Magoya bayan PDP an ce ya zaɓi Labour.
A majalisar Na'am.
A majalisar Jos North da Basa. In an je sanata kuma an ce a zaɓi Chris Giwa a APC. Me ya haɗa PDP da APC? Me ya haɗa PDP da Labour?
Kin ga kowane abin da ya haɗa su magana alaƙa ta addini ne da magana ƙabila. Wannan ba za a hana mu faɗa ba, domin wannan shine ƙararar gaskiyar kenan. So idan ba mu daina siyasa ta addini ba ko ta ƙabilanci, kullum jiya a yau za mu kwammace gara jiya da yau.
Wato a maimakon kawai jam'iyyar PDP ta ga ko ba zan shiga zaɓen ba ko kuma na bar 'ya'yan jam'iyyata kowa ya yi wanda.
Ba zan shiga zaɓe ba, na bar kowa ya abin da yake so, sai ta zaɓa wa 'ya'yanta cewar ga abin da za su yi. Kawai ga abin da za ku yi. Ku je ku yi PDP nan, nan ku je ku yi APC.
To abin mamaki da yake ɗaure mutane kai da a baya ana tunanin kamar ita jam'iyyar PDP ba za ta ce tana tare da APC ba, kasancewar kujerunta na majalisar dokokin jiha da kujerun sanatoci da aka karɓa duk kusan jam'iyyar APC aka bama, sai ana kallon ta kamar ita ce abokiyar adawarta. A wannan karin kuma sai muka ga saɓanin haka.
Abin da yake faruwa a nan, na gaya maki, alaƙarsu shine addini da ƙabila. To an aje siyasar, sun zo sun yi ƙabila ko sun yi addini. Ai ba siyasar an aje ta ne ai. Ai an aje ta. Kamar nan gefen mu ne, kowane gefe both side ba za ka raba shi da magana aƙida ba ko magana addini.
Na'am.
Kamar nan da an ce a yi PRP. Ai PRP aka ce a yi.
Na'am.
Yawwa, PRP aka ce a yi.
Wato a ɓangaren su waye aka ce a yi?
A ɓangaren Jos North an ce a yi AP, an ce a yi abin a yi PRP.
Na'am. A ɓangaren wasu ƙabila kenan ko addini?
A ƙabilar Musulmi, ƙabila ta Hausa Fulani. Nan an ce mu yi PRP.
Ɗan takarar da yake PRP ɗan ƙabilas ne ko kuma wani ƙabila ne aka ɗauko?
Addini ne.
Na'am.
Shi ne.
Na'am.
Addini ne ba ƙabila ba.
Na'am. Na'am.
Eh.
A ɓangaren sanata kuma su ɓangaren wato Hausa Fulani ko in ce ɓangaren Musulmai, shin suna tare da shi kan shi wanda jam'iyyar PDP ko ɗan APC suke tare da shi, ko kuma su ma akwai wani ɗan takara da ɓangaren Musulmai ya ce a yi?
Eh, akwai. Wasalans.
Ɗan jam'iyyar
Ɗan jam'iyyar ANPP.
Na'am.
Shi ne mai kayan marmari.
Na'am.
Eh, shi aka ce a yi a sanata.
Wato ina fahimce ka an raba ma, wato zaɓen ma dai ya rabu ne kawai.
Dukka ya rabu guda biyu.
Su musulman gefen musulmai sun zaɓi ɗan takarar da suke so al'ummar su su zaɓa, da kuma a ɓangaren sanata da shi kanshi ɗan majalisa mai wakiltar Plateau ta ayin Jos, ƙaramar kuma Jos ta Arewa da Bassa. Haka ɓangaren su ma Eh, haka su ma Christian ko in ce ɓangaren wasu su ma akwai wanda suka ce a yi shi.
Sanatoci. Sosai.
Amma ya kake ganin irin shi kan su kansu al'ummar, akwai yiwuwar su bi wannan umarni na shugabannin addinai ko shugabannin wato ƙabilas da sauransu domin yin zaɓen yadda aka ce musu su yi?
Eh, sosai. Kowa zai bi umarnin shugaban shi.
Na'am, shugabannin addinai kenan.
Wannan eh, ko da ba bisa 100% ba za a bi. Wannan shine gaskiyar. Gaskiya kenan, za a bi 100%, ko da ba za 100% ba za su bi, kowa zai bi umarnin nashi.
Na'am, wannan batu yasa nake so batun wato kamar al'ummar dama da suke cewa su ba su san ma su waye 'yan takaran ba, ba a yi yaƙin neman zaɓe da sauransu. Ba ganin wannan yana da nasaba da su kansu 'yan takara a nan jihar Plateau da suke ganin ko ba su yi kamfen ba, idan suka bi wa'innan jagorori ko shugabannin addinai in suka je suka same su shikenan sun gama da kamfen tunda sun san za su ba da umarnin a zaɓe su?
Sosai. Kowa ya dogara da haka yanzu. Siyasa irin ta Plateau siyasa ce ta maganar kawai ɗan takara. Dalili kenan na gaya maki cewar za a samu ƙarancin fita. Da kwai kansu wanda ya waye. Sun gane cewa an ce masu fitan suka je suka jefa ƙuri'a, to wanda ka jefa ƙuri'a bai san ka ba. Dan an ce a yi shi ne.
Dan haka yana kallon wanda ya sa a yi.
Don haka wanda ya ce a yi shi shi zai kalla. Saboda haka idan kika duba mukaman tun daga lokacin da aka fara wannan abun, mukaman ki gaya mun mukami ɗaya da aka raba shi akan ƙa'ida. Ko SA da ake bayarwa, ki gaya mun bayarwa ake yi. Scholarship sai kana da uwa a gindin murhu, ɗan talaka ba zai samu ba. Dan menene? Ba a san yana yi ba, wanda suka ce a zaɓe su ake ba. Saboda haka wannan abun a gyara shi. Idan ba a gyara wannan abun nan gaba idan aka ba da umarnin, wala babu wani talaka da zai fito ya zaɓen. Dan ya san cewa in ya fito wahala zai yi. Waɗanda za a zo a haɗa SA SA guda uku ko guda huɗu, an san inda za a je a kai. Kuma waɗanda aka zo aka ba su scholarship an san yadda za a haɗa su biyu, biyar, 10 su zai za a ba. Sai wanda suke so daga su sai 'ya'yansu, ba za a ba talaka ba.
Wato su masu ba da umarnin a yin su suke cin moriyar demokradiyyar.
Gaskiyar kenan, gaskiyar kenan.
Shi kuma talaka shi dai kawai ya je ya sha ranarsa, ya kada ƙuri'a, ya biyayya, ya dawo ya zauna.
Su ne. Shi shi wanda zai jefa moriyar da zai ci shine ta biyayya.
Allah zai bashi lada. Shine biyayya, ka bi shugabanka. Idan shugabanka ya ce kaza ka yi, matuƙar abun bai saba shari'a ba. In wanda ya saba shari'a ne ka ce a wannan ya saba shari'a, amma wanda bai saba iya gaje da za su ci shine.
To idan abun zai cutar da al'umma fa?
Idan zai cutar da al'umma ka bijire, ai shine ai Allah shine ya faɗa.
Na'am, Saboda kamar yadda su 'yan takarar wakilai ne na al'umma, ba wakilai ne na wasu tsirarin shugabanni ba. Za su je su wakilci al'umma ne, in suka je can kuma sukan manta da al'ummai. Iyaka wataƙila kamar yadda ake zargi su samo abin da za su samo su zo su ba mu wa'innan, to kaga an cutar da al'umma. To a nan gurin biyayya ta ma al'ummar tasiri ko bata musu ba?
To idan kika duba abin da ya jawo damuwa kenan ma, muka kasa haɗa kai. Ai wani ɓangare yana zargin wani ɓangare shi shine ake fifitawa, wani ɓangare ba a fifita su. Su ɗin ma masu ba da umarnin suna zargin junansu, ba su samu haɗin kai ba. To muna fatan Allah ya sa mu samu haɗin kai, su samu haɗin kai. Domin menene? Da na gaba ake gane zurfin ruwa. Kaga wannan maganar rashin haɗin kan nan, ina tabbatar muku in alheri ne za a gani in an yi zaɓen. Idan ba alheri ba ne kuma sannan kaga in mun abin nan sai mu zo mu gyara in mun sha wuya.
Na'am, to batun musamman kujerar sanata wanda ƙananan hukumomi guda shida ne, kuma akwai ɓangaren da su suke da yawa a wannan yanki, akwai ɓangaren da ba su da yawa. Kana ganin ɓangaren da su ba su da yawa su nuna cewa ga ɗan takarar da suke so nasu wanda sun san ba su da yawan da za su iya kawo wannan kujerar, alfanu ne a gurinsu ko koma baya?
To a siyasance yana da alfanu. In mun fito hanyar siyasa kenan, yana da alfanu.
Na'am, kaman?
Yawwa, alfanun shi shine abu guda ɗaya. Ai mu 'yan Najeriya ne kuma 'yan jihar Plateau ne, wanda constitution na Najeriya ya ba da dama ko shugaban ƙasa za mu iya tsayawa.
Nema.
Za a tsaya kuma a nemi gwamna, za a tsaya a nemi sanata. Reps ɗin nan ya nuna cewar lalle reps ɗin nan da mu muke samu muna ci, ya nuna cewar lalle lalle mun nuna cewa akwai mu a jihar Plateau. Ɗaya kenan, wannan shine zai nuna wannan. Amma a al'ummance, a taimakance, abin da ka san ba za ka iya cin zaɓen ba, bai kamata ka je zaɓen ba. Sai ka samu kai alliance da wani wanda kake ganin zai ci zaɓen. In ya je shi kuma da kwai condition da wani abubuwa da sauransu, wani ga abin da muke buƙata, ga mu da buƙata, har ƙarfin ka ya kai. Kamar jinjiri ne yaro, idan ya ce misali yaro ya haife shi wata 3, wata 4, a ce ya miƙe kuma ya tafiya, ba zai yiwu ba. Amma a hankali a hankali sai ga ya miƙe ya fara tafiya. Ai mun fara da reps kuma muna da reps din, wata rana in Allah da zaka ji mun samu sanata. To haka ita siyasa take. Amma a siyasance abin da ake yi a nuna cewar kana da yanci, kuma wannan abun da wane yake zama ya yi ya zama, mu ma za mu iya zama. Shine kawai wannan, shine kawai za mu nuna, amma ba wai wani abun da zai taimake mu ba ne.
Eh, ba wai a dai fito din.
A fito a nuna kai.
Wakilcin a fito a nuna Mu ma za mu iya nema.
A nuna kai. Local government shida ne ai idan kin duba.
Shine. Amma dai Na'am.
Eh, to local government shida, muna da local government a ce guda biyu misali majority. To misali local government huɗu za mu iya, ya za mu da ita?
Ainihin ka bani ma zan ce ɗaya ce majority. Dan ko ƙaramar hukumar Jos ta Kudu.
Biyu ne. Jos North sai Barkin Ladi. Barkin Ladi ai da abinan muna da yawan ƙuri'a a wurin ai.
Amma dai kuma sun fi yawa.
Eh, sosai sosai.
Don haka ƙaramar hukumar Jos ta Arewa ne kawai za mu gwada musu yawa.
Eh, shine kawai, shine kawai.
Za wato ɓangaren Hausa.
Eh, amma idan kin auna Jos North da sauran local government, Jos North tana zama wajen local government uku ko huɗu. To mu abin da muke gadara kenan, yawan ƙuri'a. Jos North tana da yawan ƙuri'a, duk da dai ba mu kadai ba ne, da kwai miss eh eh, da kwai al'umma daban-daban, kabilu daban-daban, yare daban.
Kuma yawa. Akwai al'umma dama. Sannan batun fita zaɓen ma kuma fa.
To fitar, maganar fitar zaɓe, na gaya maki abin da yake kawo rashin fita zaɓe a rashin adalci daga shugabanni, wanda in an tura su ba su abin da ya kamata. Talaka ma bai san ma sun tafi ba. Da yawa mun sha tattauna, in ka tambayi wani me sunan dan majalisa ka ko kansila ko wani abu, bai sani ba.
Saboda baya gani, bai ma san shi ba.
Saboda bai san shi ba.
An ce mishi ne ko in ka je ka zaɓi mai alama kaza.
In ka je kawai kai ga abin da za ka yi. Kai ya abu kaza ya zama cewar kawai an ce ne ka zaɓi wani.
To wannan batu yakan ɗan ɗaure min kai in ka kalli wannan an jihar Bauchi makwabciyarmu a nan kusa kusa, jihar Kaduna da sauransu, sai ga babu irin wannan matsala ta wato jagororin addini su suke sanya ma mutane ra'ayin ɗan takarar da za su yi. Kamar al'ummar guraren Suna da 'yancin wanda suka yi. Shin can ko dan suna ganin suna da wato wata addini ɗaya shi ya dominating gurin ne, ko menene ya bambanta mu da su? Misali jihar Kano ko jihar Kaduna, za ka ga 'yan takarar kowa yana da 'yancin wanda zai je ya zaɓa. Shin ko dai 'yan takarar dukansu sun fito daga addini ɗaya ne, daga ƙabila ɗaya, ba a samun wannan wato kamar umarni na jagorori a can?
To idan kin lura, irin faɗace-faɗacensu da irin rashin zaman lafiyarsu ba irin na nan ba ne. Duk abin da za a yi a can, ina tabbatar maki in an yi shi sai a shekara 5 ko 4 ba a sake yin fitina ba. Amma nan jihar Plateau idan yau an yi an yayyafa mata ruwa, wata ɗaya wata biyu sai ki ji abu ya tashi, ki rasa ina abun ya tashi.
Ko ta ɓullo a wani gun.
Sai ta bullo a wani guri. Don haka su kuma shugabannin 'yan siyasa ya za a yi su yi su more, su baza abin da ɗinsu, komarsu da kasuwancinsu, su ga cewar sun jagoranci al'umma ba da cancanta ba, sai a kawo addini sai a shimfiɗa. Domin idan kin lura, duk wanda za a kawo a ribibin addini da wuya ya baku abin da ya kamata. A siyasance nake gaya maki wannan magana. Domin cewa aka yi kawai a yi wani. Mutumin da kuma ya zo zaɓe ne da cancanta shi ta kai shi, to za ki ga ya fi dagewa ya yi abu. Dalili ko shine ya san wahalar da ya sha ya samu kujerar.
Yanzu ka duba ƙaramar hukumar Fanshin, Kanke, Kanam, PKK ake ce ma gurin. Ƙananan hukumomi uku ne suke da ɗan majalisa mai wakiltar su guda ɗaya, wanda kuma ina ga al'ummar yankin in za a lissafa al'ummar Kiristoci sun fi yawa. Amma saboda haɗin kansu da fahimtar siyasa, wa zai je wakilce su? Wanda yake wakiltar su a gurin musulmi ne, Gabdi. Ya za ka auna siyasar gurin da siyasar mu a nan mu ƙaramar hukumar Jos ta Arewa?
To damuwar mu ta nan yanzu halin da muke ciki ta shiga can. Domin bari in gaya maki wani abu guda ɗaya, yanzu a ce ya koma ya sake zaɓe, to abin da nake gaya maki za ki gani. Saboda wani dalilai suna ganin cewar suna faɗa cewar ya yaƙe su, saboda haka ba za a yi shi ba. Wannan damuwar mu ta nan Jos North tasha iri ɗaya ne za ta, ina tabbatar maki idan Allah kai mu rai da lafiya.
Wato ita take tana so tana sauka sauran gurare.
Ita ce take yawo, tana yawo, tana yawo. Wannan abun yana bazuwa. Maimakon abu ya sauƙi, to ƙara ruruwar wutar siyasa take ta magana ƙabilanci da magana addini a jihar Plateau. So abin da nake kira a shugabanni, wannan gwamnati ta duba wannan abu da idon rahama, ta kawo maslaha magana siyasar ƙabilanci da maganar siyasar addini a kawar da ita a jihar Plateau. Amma ina tabbatar maki da wani abu guda ɗaya, ba gamawa da wannan wai a ce an bar wannan siyasar irin wannan ba yanzu kusa ba.
Ya amma wasu hanyoyi wasu na'am, ta yi nisa, barin ta zai wuya, amma a tunaninka wasu abubuwa ne za su iya ɗan rage ta, rage mata tasiri?
Ta riga ta yi nisa. Zai wuya. Abubuwan da zai rage mata tasiri abu guda ɗaya ne. Su wanda aka zaɓa su kamanta adalci, su nuna cewar yanzu in ba ƙabila ta ba misali, sai wani ana ce mashi Jacob sai ya ci zaɓe. Ye mana adalci shine zai nuna cewar a da can da muke cewa ƙabila kaza ai kaza muna jin tsoronta an ce kar a zaɓe ta. To ga shi ga abin da ya mana, ga abin da ya mana, ga abin da ya mana na alkhairi. Sannan idan kuma Muhammadu ne akan kujerar, shi ma sai ya Kiristoci adalci da wanda suka zaɓe shi da wanda ba su zaɓe shi ba. Kaga su ne wanda jagorancin gyara yake hannunsu. Duk wanda Allah ya ba mulki yana da jagorancin ya gyara, yana da jagorancin ya ɓata. To wannan su ne za su gyara mana siyasar. Shi ne.
Wannan ya sa ka tuno min da wani gwamna da aka taɓa yi a baya a nan jihar Plateau, ya fara aiki tun da ƙaramar hukumar Jos ta Arewa ya shiga ƙaramar hukumar Barikin Ladi yana tafiya da aikin, ba su zo sun daɗe ba aka sauke su zamanin shugaban ƙasa Janar Ibrahim Badamasi Babangida. Bai isa ƙauye ƙaramar hukumar shi ba aka sauke shi, wanda 'yan ƙaramar hukumar suka dinga ƙorafi suna zagin shi, amma shi ya fara ne irin dukkanin sassan jihar ko ina ya taɓa su a aiki. Na to masu kallon tashar Unity TV, da fatan kuna jin daɗin kasancewa tare da mu a cikin shirinmu na Mahangar Unity. Za mu tafi hutun rabin lokaci, wanda muka dace shirin namu zai ɗora. Ku dakace mu, muna dawowa.
Unity TV.
Lokacin sanyi lokaci ne da akasari aka fi samun mace-mace sanadiyyar mataki da muke ɗauka domin ɗumama jikinmu, haɗa da gobara da makamantansu waɗanda suke kawo mana asaran rayuka da kadarori. Wannan lokaci na sanyi ya dawo, saboda haka ya za a yi mu haɗu da mu da kanmu da ku baki ɗaya mu kare kanmu baki ɗaya.
Hanya ɗaya mafificiya ita ce na farko shine duk matakin da za mu ɗauka, mu ɗauka cikin sani. In an tashi a kasuwa, a tabbatar an zare fuse ne, ba wai an kashe socket ba, saboda wani lokaci spark kaɗan zai janyo gobara a zo a yi asaran kadarori. Idan za a ji ɗumi, a saya gaushi mai kyau wanda na jin ɗumi ne, a tambayi mai sayarwa. In aka zo kuma aka kunna shi, a tabbatar cewa an bar shi a waje hayaƙin ya mutu ya gama kafin a shiga ɗaki. Sannan an shiga ɗaki, a tabbatar an buɗe window. Daga ƙarshe mu tabbatar mu ɗauki mataki na ɗumama jikinmu wanda suka haɗa da wanka akan lokaci da shafa mai mai kyau da kuma suwaitu da makamantansu. Mu kare lafiyarmu, mu tsira da kawunanmu.
Unity TV.
Kallon tashar Unity TV, barkanmu da dawowa cikin shirinmu na Mahangar Unity, inda kuke tare da ni Hadiza Ahmad Hassan tare da bakonmu na yau Alhaji Salisu Aljazira, ɗan siyasa mai sharhi akan al'amuran yau da kullum. Alhaji Salisu, barkanmu da dawowa cikin shirin.
Barka dai.
To masu kallon mu, kuma ta bar shirin namu da ya kasance yau jajiberin zaɓen wato cike gurbi a nan karamar hukumar Jos ta Arewa da Basa na ɗan majalisar tarayya mai wakiltar ƙananan hukumomin biyu da kuma kujerar sanata mai wakiltar Plateau ta Arewa, wato ƙananan hukumomi guda shida da suke nan gurin. A gobe hukumar zaɓe ta ƙasa za ta gudanar da zaɓen domin cike gurbin waɗannan kujeru wanda kotun ɗaukaka ƙara ta soke zaɓen ta ce a sake gudanarwa. Kuma shirin namu yana tattauna wato hasashen yadda zaɓen zai kasance, ƙalubalen da ke tattare da zaɓen, da ma shin fitar mutane ciki, wato fitar mutane zuwa zaɓen, akwai yiwuwar a samu fitar jama'a da dama, da kuma su kansu 'yan siyasa wani irin kamfen suka yi, sai kuma wato siyasar ƙabilanci da addini, inda duk mun tattauna wannan batu kafin mu je hutun rabin lokaci. Har ila yau za mu duba ita kanta jam'iyyar PDP, halin da ta tsinci kanta a jihar, kasancewar babbar kotun jihar Plateau wato High Court ta ba da umarnin cewa ba za su samu, ita tana nan akan bakarta na cewa ba su da wannan tsari, don haka ba a ba su damar shiga cikin wannan zaɓe da za a gudanar ba. Alhaji Salisu, kafin mu tafi hutun rabin lokaci kana batun cewa idan ya zamto shi ɗan siyasa zai yi adalci ga waɗanda ko ba ƙabilar su ɗaya ko ba addinin su ɗaya ba zai musu aiki, wannan zai rage siyasar ƙabilanci da addini. Da na fara ɗauko batun wani gwamna da aka yi a nan wanda bai kai aikin ma ƙaramar hukumar shi ba ya zo ya sauka. To a lokacin waɗanda ya bi ta kan ƙananan hukumomin su ya yi aikin ya sun more shi, amma shi manufarsa shi ne ma duka jihar aiki da bai samu dama ba, amma bai zama al'ummar shi kaɗai ya ma aiki ba. In ban manta ba ya fara daga nan ƙaramar hukumar Jos ta Arewa ne. Kafin mu ci gaba, a bar mu kuma batun jam'iyyar PDP. A bayanin ka ma ka ce ba sa cikin zaɓen. Yaya al'umma ko kuma jam'iyyar PDP ta tsinci wannan batu, kasancewar da suka ga an bar ma wato kotun koli ta bar ma shi gwamna Caleb Mutfwang kujerarsa, ta ce wannan batu ba batu ne na wato wata jam'iyya ta shiga cikin wannan batu ne nasu na jam'iyyar PDP. Sannan suka sa rai za su shigo cikin wannan zaɓe, sai gashi a bayan nan an zo an fitar da su, wato hukumar zaɓe ta ƙasa ma ta cire su a cikin wanda za a gudanar da wannan zaɓe da su. Ya kake ganin wannan al'amarin ya zo?
To wannan al'amari bai zo ma kowa da mamaki ba a wanda ya san shari'a da hukunce-hukuncen wannan kotuna. Kotun da ta yanke hukunci cewar ba su da structure ita ce Court Appeal, kuma ita ta tsaya daga wannan. Ita kuma a babbar kotu ta Najeriya, Supreme Court, ita ba a je sai ka je gabanta. Duk abin da za ta yi sai ka je gabanta. Tana da damar ta yi alfarma, tana da damar ta yi abin da duk take so, ita ce babba, ita ce final say. Ita kuma wannan Court Appeal ita ce ta yi wannan hukunci. Ita babu wani appeal, ba wani kotu da za ka je. Dalili da kenan mutane ba su fahimci abin ba. Yanzu magana cewa rashin shigarsu, don wancan kotu ta yi judgment cewar eh, suna da structure, wannan ba zai zama cewar ba wannan shari'ar ta kau. Abin da mutane ba su fahimta ba kenan. Sabida ita kotun appeal iyakacinta kenan. Ita ta tsaya.
Na shari'ar ɗan majalisa.
Ɗan majalisa iyakacinta kenan. Tunda ita ta tsaya ta yanke hukuncin haka, hukuncin fa yana nan. Ita kuma Supreme Court sai ka je wajenta.
Bai tashi ba.
Da a ce misali an ɗauki case ɗin ne an sake zuwa Supreme Court.
Wato da a ce akwai damar da za a
Da damar da za a je Supreme Court, shine ita za ta warware. To ita iya tsaya kowa da huruminsa. Ita wannan huruminta ita ta yi hukunci, babu appeal, babu wani abu. Dalili kenan.
Saboda haka wannan hukunci yana nan cewar ba za su shiga zaɓe ba. Don haka INEC ba su buga ballot paper ba da PDP.
Ba tambarin jam'iyyar PDP.
Dalili kenan.
Na'am, ba sa cikin zaɓe. To akwai 'yan majalisa na jihohi wayanda kujera kaman guda 16 daga cikin 24 da ita kanta ita wannan kotun ɗaukaka ƙara, wato appeal court, ta karɓa na 'yan majalisar dokokin jihar Plateau, wanda a ciki kujera ɗaya ce ɗan jam'iyyar Labour Party ya karɓa, sauran duka suna hannun jam'iyyar APC.
Ba sa cikin zaɓe.
Wanda a ranar da aka dawo aka yi zaman majalisa yau kwana, wato wancan makon da ya wuce, ranar Talatar da ta gabata, an samu tsawon kwanaki kusan 10 kenan yanzu. An zauna a majalisar inda su tsofaffin 'yan jam'iyyar PDP wanda kotu ta karɓi wato certificate ɗinsu ta ba ma 'ya'yan jam'iyyar APC da Labour suka je su cikin majalisa akan cewa su fa sun zo da su za a yi zama, don tun da kotun koli ta ba ma gwamna wannan kujera su ma sai an dawo da su. Inda dai wato shi kakakin majalisar ɗan jam'iyyar YPP Gabriel Diwan ya hana, ya sa an sanya jami'an tsaro aka hana su ma shiga ɗakin da aka gudanar da zaman. Amma su suna nan sun ce lallai su 'ya'yan majalisa ne, wanda a gurin ba a ga sababbin 'ya'yan jam'iyyar APC da Labour Party wanda kotu ta ba ma sabon certificate a gurin ba, sai su tsofaffin da suka je. Ya kake ganin wannan dambarwa da take cikin majalisar dokokin jihar?
Eh, dambarwa ce ta son zuciya. Abin da ya sa ta son zuciya shine abin da ya kawo tsarin mulki na Najeriya ya kawo gwamna aka bashi. Ya tabbata ya zama cewar gwamna zaɓaɓɓe a jihar Plateau. Su ma kuma wancan 'yan majalisa kotu ce ta kore su. Shi ma wannan kotu ne ta mai da shi. Saboda haka wannan dambarwa ce kawai ta da gangan ta magana dai kawai a tada hargitsi ne da kuma yaudarar al'umma. Ina tabbatar maki da cewar yadda aka yi shari'a ya zama gwamna Supreme Court ta bashi, yadda kuma ita kotun nan ta kore shi, ta court appeal ta kore su, sun koru. Saboda haka abin da yake faruwa shine sai dai hikima da tsorata da firgici wanda ita gwamnatin take yi. Menene tsoro da firgici? Shine ba ta buƙatar yanzu kaga ai ba rantsar da abin yan majalisu na APC ba.
Ba a rantsar da su ba.
Gwamna ya ƙi rantsarwa, shi yana da dalilinsa. Dalili kuma yana jan abun shi buƙatar shi yanzu su ɗauki abun su kai kotu har ya gama mulki.
Su
Eh, wayan kenan.
suwa su kai kotu?
Su APC.
Na'am, su kai kotu cewa su sai an rantsar.
Eh, tunda shi ya ƙi rantsar da su.
Shi zai rantsar da su ko kakakin majalisa?
Da shi dole sai da shi. Ai gwamna ne da kakakin majalisa. Ai gwamna ne yake mai rantsar da su. Shi yake gabatar da su, shi yake a rantsar da su. To yaƙi idan zai shekara bai rantsar da su ba, shi jira yake su kai shi kotu. Saboda ya san shari'a. Ita shari'a sai a shekara 4 ana yi har a sauka ba sani ba. Duk abin da zai yi kawai zai yi ne da wannan ƙwayoyin da suke ciki kawai duk abin da za a yi guda takwas ɗin.
Guda takwas a cikin guda takwas ɗin ai na ga dukkanin su 'ya'yan jam'iyyar APC ne, sai shi guda ɗaya wanda yake daga jam'iyyar YPP.
Shi ne nake gaya maka.
Da
Da ma a ce yadda nake gaya maki, da ma a ce ya yi wayo ya nuna shi ɗan siyasa ne ƙwararre, da sai ya zo ya haɗiye su da hikima.
wasu na ganin kamar cikin siyasan ne jam'iyyarsu ta PDP suke so a tsaye suke ka tsayar da ɗan jam'iyyar APC a matakin sanata domin samun haɗin gwiwarsu ko haɗin kansu, kasancewar majalisar dokokin jihar ta zama ta APC.
To wannan duk zarge-zarge ne na siyasa, ba za ki raba shi da wannan ba. Amma mu dai abin da muka sani shine duk wannan delay na rashin shiga su ofis kawai delay ne ake yin shi saboda gudun wani abu. Wani abun nan kuwa shine gudun a tsige shi. Shine kawai. Ai ba zai shine kawai gudun kenan, barazanar tsigewa kawai ke gudu.
Amma kana ganin shin ba za su ba shi haɗin kai ba a jam'iyyar tasu ta APC, wanda ko sun tsige shi sai dai in sun tsige shi ba wani nasu za su ɗaura a gurin ba?
To ai kin san da kwai wani abu guda ɗaya. Ai abu guda biyu ne a gabansu. Misali a sashe na siyasa, idan kana so ka yi juyin mulki na siyasa ana canza speaker ai. A cire speaker su ɗauki wani daga cikinsa.
Daman shi speaker ba zai yi tun da shi kaɗai ne daga jam'iyyarsa.
Eh, shi kaɗai ne. To kaga shi ma shi kanshi shi ma kanshi yana yau kanshi yaƙi ne yanzu. Duk wani abu yanzu zai haɗa kai da gwamna ne. So yadda dambarwar take shine dambarwa ce wanda in ba a mai da hankali ba ba a fata wankin hula zai kai mu dare. Mu ne wanda ake mulka, mu ne za mu dinga shan wahala. Abin da ya kamata a yi mana ba za a yi mana ba. Na maganar mu ci roman dimokuraɗiyya babu, wallahi ba za mu samu ba har a gama wannan gwamnati in muka yi wasa. Illa ka ci kawai hanyoyi da ake mana da gyare-gyare shine kawai.
Amma roman demokuraɗiyya, abin da ya shafi makarantu, abin da ya shafi a'a lafiyar mu ne, lafiyar matan mu ne, lafiyar kuma abubuwa da abin da za mu ci mu sha, shine wannan zai gagare mu. Saboda babu majalisa cikakkiya, babu majalisa tana fama da abin hargitsi na siyasa.
Kwata-kwata tun tsawon lokaci Tun lokacin da ita kotun ɗaukar ƙara, wato Court of Appeal, ta yanke hukunci inda ta karɓi kujerun 'yan jam'iyyar PDP, har yau sau ɗaya majalisar nan ta zo ta zauna.
Tun tsawon lokacin nan. Sosai.
Tun watan Nuwamba ta zo ta zauna sau ɗaya, kuma har yau bata koma ta sake zaman ba, a makon da ya wuce ta zauna. To kaga ana ta samun
Duka akan talaka ne yake karewa, ba wai akan su ba ne. Su duka allowances su da abun albashin su duka yana tafiya yi. Amma har yanzu a wata majiyan ma su kansu wannan wanda ba a rantsar ba ana ba su albashin su, ana biya.
Wanda ba a rantsar ba.
Eh, wanda ba a rantsar ba. Saboda haka idan kika duba tsarin da yadda abubuwa ke, talaka shine dai kullum a wahala.
To amma baka ganin shi gwamnan zai yi amfani da siyasa wajen su kansu 'ya'yan jam'iyyar APC da suke majalisar ya samu haɗin kansu domin a tafiyar da jihar, ko da suna da wani muradi nan da shekara 4 ne zaka iya fito da naka ɗan takarar ya zo ya tsaya?
To, abin da yake faruwa shine ita siyasa ai son zuciya ya fi yawa a cikinta. Son zuciya ne. Ai idan an ce wai idan kana da kyau baka tsoron komai. Saboda haka shi na gaya maki hasashen shi da tsoronsa shine babu yadda za a iya majalisun ka guda huɗu ne kawai. Saura duka na APC.
Ba ko ɗaya ma yanzu.
Eh, misali ai guda ɗaya, ƙwaya ɗaya ne.
Ƙwaya ɗaya ne, in za a haɗa na biyu a ce da ɗan Labour
Eh, da ɗan Labour Party a ce guda biyu. To yaya guda biyu za su yi da sauran guda 11?
Guda 20.
20, 22 ya za su yi da shi? Ke kin san wannan tafiyar wai tafiyar kare da kura. Ai tafiyar kare da kura ne wannan abu. Kin san tafiyar ba za ta yi nisa ba yi. To saboda haka abun da muke magana shine idan gwamnan ya yarda da kansa kuma ya ƙware ya ce wa ɗan siyasa ne gogagge, wallahi duka zai iya zama da su. Me su shigo? Shi ya san yadda zai narkar da su. A su muta yanzu yawancin mutane 'yan majalisun nan da sauransu, wani ina tabbatar maki da wani abu guda ɗaya, in kika ji bashin da ake bin shi kafin ya ci zaɓe har ya ci zaɓen da abin da ya ranto ya zama haka, billahi lazi zaki mamaki. So kuma ya zo ya zama kuma an hana a rantsar da shi. Kin ga wannan abun ba dimokuraɗiyya ba ne. Yanayin ni shawara da nake so, ina so in ba gwamna shawara, yanayin yadda kotu ta zartar da hukunci, kotu ce ai ta kawo shi, shi kuma ita wancan kuma kotu ce ta kore su. Me yasa idan da ya ce yadda shi ba bai zama gwamna ba mana, ko kuma a'a bai ci shari'a ba? A to tun da ya yarda cewar kotu abin da ta faɗa kotu ta yi daidai, me zai hana shi ya yarda da wannan 'yan majalisu da za a dawo da su? A ba kowa hakinsa.
Masu kallon tashar Unity TV, da fatan kuna jin daɗin kasancewa tare da mu a cikin shirin namu na yau, inda muke tattauna batun zaɓe da za a gudanar gobe da kuma halin da wato jam'iyyar PDP ta tsinci kanta a jihar Plateau, duk da cewa kujerar gwamna wato kotun koli ta tabbatar, amma akwai ƙalubale babba musamman na kasancewar 'ya'yan majalisar dokokin jihar ba 'ya'yan jam'iyyar PDP ba ne, kamar yadda gwamna ya taho daga jam'iyyar PDP. Na'am, Alhaji Salisu, ka yi batun da yadda bai rantsa da su ba ne, amma majalisar sun tafi hutu na tsawon lokaci wanda a ranar Talata kamar yadda na faɗa suka dawo. Sannan kuma bisa shi kan shi jagorancin gwamna aka zo aka zuba wato jami'an tsaro a gurin, kuma shi kan shi kakakin majalisar Gabriel Diwan, Honorable Gabriel Diwan, bai ba su sun shiga wato ai mun afuwa, bai ba su sun shiga gurin zaman ba, inda a jawabin shi yake cewa umarnin kotu ne kuma za su bi umarnin kotu. Ya kake ganin wannan batu nasu?
To, abu da muke gani shine siyasa ne. Shi ɗan siyasa duk inda yake siyasa siyasa a bakinsa. Ai inda misali umarnin kotu suke bi kuma da gaske yake, gaskiya yake faɗa, da mun ga mutanen APC a ciki.
Wayancan suna nan.
Su waye?
Wato asalin 'ya'yan jam'iyyar APC guda bakwai da shi ɗan YPP su takwas ranar sun zauna. Sababbin ne ba su zo ba, su ne ba a rantsar da su ba, amma an yi zaman da 'ya'yan jam'iyyar APC. 'Ya'yan jam'iyyar PDP ne bai ba su sun shiga gurin ba, wanda sun zo amma muna kallon jami'an tsaro har tiyaga sun sa gurin aka hana su shiga gurin. Baka ganin kamar suna da tsarin lallai lallai majalisar ta zauna ya bi umarnin kotun? Kuma a jawabin da ya ma manema labarai ma ya bayyana cewa Abin da ya sa ba a bar sun shiga ba umarnin kotu ne, kuma za su bi umarnin kotu.
To,
To sai wasu suna ganin kamar akwai wato tsari mai kyau da ake so a wanzar a majalisar, tunda da bakin da yana tare da su ko kuma suna so su taka umarnin kotu, da an bar waɗannan 'ya'yan jam'iyyar PDP guda 16 sun zo sun shiga cikin wato zauren da aka zauna a can tsohon gidan gwamnati, tunda ita majalisar suna gyara ne a gurin. Dan suna la'akari da cewa gyaran ne ma yake hana su zaman majalisar. Duk dai an samu matsaloli da dama, kama daga yajin aikin ma'aikatan majalisar, kama daga shari'a, kama da tafiyan su kansu wa'annan a kawo wani inda bayan an rantsar da shi, a ranar da aka rantsar da shi ya rubuta hutu, aka tafi recess na tsawon wata 2, wanda da wanda aka yi kenan ranar 23 ko da huɗu, 24 ga watan Janairu aka da aka zauna a majalisar, shine dai ba su ƙara zama ba. Ba ganin ko akwai shirye-shirye suke na tsarin yadda za a zo shi wato kakakin majalisar ya rantsar da wa'annan sababbin 'ya'yan majalisar?
Ba haka ba ne. Abin da muke gani shine kin san har yanzu suna shige da fice yadda za a yi a tabbatar an dawo da wannan 'yan majalisu da kotu ta kora. Wannan abun suke jira. Kuma idan ya yi hakan dole zai ita bin umarnin kotu ai wajibi ne. Shi a matsayin shi na shugaban majalisa dole ya bi umarnin kotu. Ai kotu ne ta tabbatar da cewar waɗannan an kore su. Kaga ba hali ya ba su su shiga.
Na'am.
Yawwa, amma har yanzu PDP bata gama kulle bata daina kulle-kullen da za a yi yadda wannan 'yan majalisu wanda kotu ta kora ta dawo da su. Har yanzu suna kan wannan bakan.
To amma ganin yanzu an hana su shiga wannan zaɓen, ba ka ganin yanzu sun samu tabbacin cewa ba su da wata mafita, wayannan sun tafi kenan?
Hana su zaɓe ba shi ba ne zai sa su saduda. Har yanzu ba su saduda ba. Har yanzu ba su saduda ba. Kullum mai neman ƙofa in yi wannan ƙofa ta toshe yana neman wata ƙofa ne. Ina tabbatar maki da cewar rashin shiga zaɓe ba shi ba ne zai sa PDP ta saduda da 'ya'yanta cewar ba za su dawo ba. Har yanzu ita PDP tana shige tana fice ta ga cewar wannan 'yan majalisu na jihohi, na majalisa na jiha sun dawo. Har yanzu suna yi.
Na'am, to ba ka ganin ƙoƙarin da suke su da saboda kasancewar shi yana gwamna ya shugabanci jiha, kamar yadda ka faɗa ne, da 'ya'yan majalisar da ba 'ya'yan jam'iyyar shi ba, zai fuskanci wato ƙalubale sosai tattare da su. Ba ganin wannan ma zai sa ya ta ƙoƙarin komin kashin kafa ko ma wane ne ya ga ya sami yadda za a yi wa'annan ɗin su da sai dai in abin ya ci tura?
Ai yanzu ƙoƙarin da yake kenan, ai na gaya maki baya da wani ƙoƙari wanda ya wuce cewar ya dawo da 'yan majalisarsa. Kuma duk yadda zai yi ya saɓa ya nuna ya ɓatawa sauran 'yan jam'iyyar APC rai zai yi delay. Duk wani abin da zai kawo ya kawo cikas zai yi ya ga cewa ba a rantsar da su ba. Na gaya maki shi buƙatar sai yanzu ya garzaya kotu.
To kuma akwai tsari na wato kotu da na ga an, ban san dai ko na irin wannan shari'ar ba, na kotun sauraron ƙararrakin zaɓe dai an riga an yanke shi yawanci wata 6 ne, na gwamna ne ma aka bar shi har ya kai wajen wata 9 kafin aka kammala. Kaga in na shugaban ƙasa ne a tsakanin wata 6 kacal aka gama shari'ar, din da kotu ta riga ta fito da sabon tsari na cewa ba za a dinga daɗewa ana jan shari'a irin ta wa'annan kujerun siyasa ba. Ba ganin shi ma wannan ba za a ba su dama da za a ɗauki wannan lokacin ba, ko kuma shi ya bambanta da irin wancan, za a iya shari'ar da za ta kai tsawon shekaru?
Eh, idan suka je kotu, ai kotu irin shari'a ce ba ta zaɓe ba, ba ta irin abu nan ba ne, ta neman haƙƙi ne.
Kotun sauran ƙararrakin zaɓe ba, eh.
Eh, ba ta zaɓa abu nan ba ta shari'ar zaɓe ba ce. Kotu ne wanda za ka je ka nemi haƙƙinka kamar yadda kowa zai je ya nemi haƙƙi.
Na'am.
So shi buƙatarsa idan suka je yaushe ne za a yi zaman da yadda da kwai appeal da kwai menene da sauransu yana so wallahi sai a shekara 4 ba su shiga ofis ɗin ba ma.
To amma guda takwas ɗin da suke majalisa, guda bakwai daga ciki fa daga jam'iyyar APC suke. Kuma idan suka zama su takwas ɗin a majalisa, kaga mafi yawancinsu kaso 80 na cikin 'ya'yan majalisar ko fiye da 80 ma 'ya'yan jam'iyyar APC ne a hakan ma. Ba ganin duk abin da suke da yunƙurin yi za su iya yi a yanzu ma sai dai in ba a zauna ba, tunda su ne majority?
Eh, ba mamaki su iya wani abu, ba mamaki ba su iya wani abu ba. Dalili ko shine ita siyasa irin ta jihar Filato siyasa ce wadda ta sha bamban da kowace iri. Ni in ni ne gwamnan, wallahi yadda kotu ta ba da umarni a dawo da su za a iya dawo da su. Ai duka ajanda ne irin ta jihar Filato. Duka bori ɗaya ake wa tsafi.
Ina tabbatar maki da wani abu guda ɗaya, wannan tasirin ko an dawo da su ba abin da za su iya yi. Ba abin da za su iya yi. Kowa yana da wakilinsa, kowa yana da inda yake wakilta, kowa yana da shugabansa. Shi wanda ya ɗaura kura ai shi ya san yadda zai kwance ta. Idan kin duba tsari irin na jihar Filato da irin siyasa irin ta jihar Filato, siyasa ce ta ƙabilanci kamar yadda muka fara tattaunawa, magana ce ta addini, dukkan manufa ɗaya ake wa. Ni ne gwamnan, me zai dame ni?
Na'am, tunda a cikin
Suwa suka kawo ni? Me aka yi, ya aka yi na zo? Ya aka yi har Allah ya bani nasara a kotu? Shi ya san irin rawar da ya taka, ya san irin duk abin da ya yi da irin kuma taimakon da aka yi mashi da taimakon da Ubangiji ya mashi. Allah shi mai yi, shi ne mai yi, shi ne ya kaddara sai ya zama. So saboda haka me zai hanni ni ne duk wannan dambarwa ko wani abu da sauransu, wallahi ba wani wanda zan yi shakka shi.
Na'am, ka batun da kake yi ya sa na tuno wata kalma a jiya da jagorin jam'iyyar PDP ƙarƙashin ƙungiyar gwamnonin jam'iyyar PDP bisa jagorancin gwamna Bala Muhammad na Bauchi da suka zo, akwai wani kirari da suke mai, suka ce wai Governor of Wisdom. Wato wani Wani gwamna ne mai ban Yawa, to kaga abin al'ajabi, abin mamaki ne dawowar shi.
Ya yi ƙoƙari. JRB. Sosai.
Abin mamaki ne Saboda ba wanda ya taɓa tunanin zai dawo kujerarsa.
A da mamaki mana sosai. A babu.
Daga cikin wato gwamnan da aka bama kujerarsu, har gwamnan jihar Kano da su Zamfara ana tsammanin ko kujerarsu mai wuyar ta ne, amma shi ba wanda ya taɓa mafarkin kujerarsa za ta dawo, sai gashi ya dawo kan kujerar. To batunka ne idan ya dawo, tunda Allah ne ba da wannan ya tsara kuma har ya dawo kujerar, idan ya zo yana zaune da su ma tunanin ko za su tsige shi ko za su yi wani abin ma sai ga duk bai zo ya yi ba, ya haɗa kai tare da su an cimma nasara a jihar.
Sosai, sosai. Sosai.
Na'am, to kafin mu karkare shirin mu koma kan batun shi kan shi zaɓe da za a gudanar gobe. Wani kira kake yi ga al'ummar jihar Filato, musamman ɓangarorin musulmai da Kirista da a ƙabilu mabambanta game da wannan zaɓe, musamman Filato ta Arewa da za a gudanar da wannan zaɓen? Don babban abin jin daɗin shine wuraren da ake samun hatsaniya, musamman ƙaramar hukumar Bokkos, Mangu, ba sa cikin wannan zaɓe da za a gudanar gobe. Daga ƙaramar hukumar Barkin Ladi zuwa nan ne. Wani kira za ka ma al'umma musamman wajen tabbatar da an yi zaɓen nan lafiya?
To, ni kiran da zan yi wa al'umma shine babu abin da ya kai zaman lafiya daɗi. Babu duk abin da ake yi a rayuwar nan in babu zaman lafiya komai zai tsaya, harkoki za su tsaya. Mun ga mu ɗauki lesson a kan maƙotanmu Mangu, mun ga halin da suka shiga. Ba ma fata mu shiga wannan hali. Masu zaɓe su fita su kaɗa ƙuri'arsu. Idan sun kaɗa ƙuri'arsu, wanda suke so su zaɓe shi su zaɓe shi. Kiran da zan masu, matasa su ne abin ji. Don girman Allah matasa, yadda aka yi zaɓen nan kowa ya koma gidan shi lafiya, kowa ya natsu. Duk zaɓin da Allah ya mana mu dogara mu haƙura da wannan zaɓi. Domin ina tabbatar muku babu abin da ya fi zaman lafiya daɗi. Iya abin da zan kira matasa kenan, su duba girman Allah, su tsaya su yi zaɓensu a gama lafiya. Abin da nake musu kira kenan. In sun gama zaɓensu kowa ya bari abin da Allah ya zaɓinsa. Muna karɓa abin da shi wannan shugaba, duk wanda Allah zai ba shugabanci na ya riga ya ba shi. Illa kaci kawai jira muke a bayyana shi.
Kawai lokaci.
Amma Allah ya riga ya ba wanda zai ba. Kuma mu buƙatar mu kullum muna buƙatar cewa Allah ya zaɓa mana abin da ya fi alheri. To alherin da muke nema, duk wanda Allah ya zaɓa to alheri ne a kanmu. Da fatan Ubangiji Allah ya sa a yi zaɓen nan lafiya a gama shi lafiya.
Na'am, batun su shugabannin wato 'yan siyasa, musamman ba wai 'yan takarkari ba, tunda 'yan takara daman suna nan, ƙarshe ɗan takara kawai zai je jefa ƙuri'arsa a akwatinsa ne, amma akwai wakilansu, agent agent da suke bi gurare, rumfunan zaɓe da sauransu. Su kuma wani kira za ka yi musu? Domin a al'umma ma akwai wanda suke cewa su fa ba za su fita su yi zaɓen nan ba fa sai an zo an danƙa musu wani abu a hannunsu.
To siyasa ta kuɗi dai ba siyasa ba ce ta mutunci. Mutum ya zaɓi cancanta. Duk mutumin da za a ba shi wani abu ya ce zai zaɓe, to wannan ina kira gare shi ya canza ra'ayinsa. Sabida idan an baka kuɗi ka zaɓi rashin cancanta, domin menene duk wani fitina da za a dasa daga nan har rayuwar har ya gama mulkin tare da kai za a raba wannan alhakin. Domin menene da sa hannunka. Idan kuma a'a rashin kuɗi ne kaga mutumin kirki ne ko bai baka ko kwabo ba, wanda kake mashi kyakkyawan zato, to ka je ka dangwala mashi ƙuri'a, sannan ka bar wa Allah sauran. Ubangiji ya sa a yi zaɓen nan lafiya a gama lafiya. Abin da zan yi kira da su ainihin ejen ejen da kuma masu kula.
Kar kan dalilin wani abu ko soyayya haka kawai, yawanci ana tada rikici ne akan polling unit ko kuma collection center. Duk abin da za a yi, wannan mutane wanda za su wakilci wannan 'yan takarkaru su ji tsoron Allah. Kar su tada abin da zai zo ya shafi mutane fiye da dubunnan jama'a, su sa su cikin rudani ko su sa su cikin halaka. Da fatan Allah so su zuciyarsu, su tsaya yanayin duk abin da suka gani, abin da Allah ya ba su, Allah ya gama zaɓensa. Don Allah mu buƙatar mu a yi zaɓe lafiya a gama lafiya. Don girman Allah a duba wannan. Kuma zaɓe muna buƙatar masu jefa ƙuri'a su fito ƙwansu da ƙwarƙwata su tsaya su yi zaɓe, su yi zaɓe. Domin zaɓen nan yana da muhimmanci. Domin da za ka ce ka je ka kwanta a gida, ka zauna a gida ko wani abu da sauransu, to baka yi wa kanka adalci ba, baka yi wa jama'a ka adalci ba. Don Allah a fito a yi zaɓe.
Wato ka fita ka zaɓa ko da naka bai samu ba, ƙuri'arka tana da muhimmanci kuma wannan hakki ne naka na ɗan ƙasa.
Eh, ko da naka bai samu ba dai ka fita ka yi. Kai dai ka riga ka yi. Ƙuri'a tana da hakki ne.
Idan aka ce an wato daƙile maka wannan 'yancin, an hana ka ba, kamar yanzu ana ta ƙoƙarin ganin cewa za a yi su kansu prison a kakkai wato akwatunan zaɓe, domin ko da wayanda suke wato correction center yanzu, tunda an canja mai suna gidan gyaran hali, ya zama ko kana gurin ne kai ma ka fita ka exercising wannan hakki naka na ɗan ƙasa. Idan aka danne maka ba za ka san cewa abin yana da kima ba sai ran da za a ce an hana mutane masu ko kuma an hana watakila wanda ba ɗan gurin ba. Misali a ce akwai doka da ta hana non-indigene ya yi zaɓe, a lokacin ne za ka fito kai kukan cewa kai ba a baka dama ba. Amma wannan dama ce da aka ba muku. Wato da fatan al'umma za su yi amfani da shawarwarin da Alhaji Salisu Aljazira ya bayar game da a fita a je a kada ƙuri'a, ko da a ce wanda kake so ba zai samu ba, ka je ka wato kada 'yancinka na ɗan ƙasa. A madadin ɗaukacin ma'aikatan tashar Unity TV, musamman injiniyoyin da su sada da ku, Alhaji Salisu, muna maka godiya da kasancewa tare da mu a cikin shirin. Ni Hadiza Ahmad Hassan nake cewa ku ci gaba da kasancewa tashar haɗin kan al'umma, da fatan za a gudanar da zaɓe lafiya a gama lafiya a gobe Asabar Allah ya kai mu. Muna yi ma 'yan takarkari fatan alkhairi, Allah kuma ya mana zaɓen jagorori na gari. Bisalam.
Unity.